Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya. Littafin da marubuciya Safiya Mrs. Jemon ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Mrs. Jemon Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ai tuni jikin Maryam ya jike da zufa, ta faɗa jikin Adawiya ta rushe da kuka tana cewa na shiga uku na lalace, ashe Amir ɓarawo ne ban sani ba. Ba ɓarawo ba ne, sanki ne ya ja mishi satar, sabida da yarda kika matsa sai kin yi waya domin ke ma a dama kike a dama da ke a social media, alhalin kina sana'a banki ya ce in kin gama sakandare za ki riƙe waya kowace iri kike so, amma son zuciya da huɗubar ƙawayenki su Haule ya kai ki ya baro ki, gashi nan kin jawo yaron mutane kin mai taban tsiya ya ci duka har ya gode wa Allah. Aminiya ta bar wannan zancen, ke dai ba ni mafita. Ban sanya za a yi ba, amma tashi mu je. Wancan famfon ki wanke fuskarki. Insha Allah zuwa kafin mu tashi mafita zai zo mana. Jiki ya sanya ta bi bayan Adawiya, bayan ta wanke fuskarta ne suka taho. Adawiya tana mata nasiha da ta bar biyewa ƙawayen banza. Can ta ce ya ilahi, Maryam kalli bishiya tana tafiya. Maryam cikin firgita ta dubi inda Adawiya take nuna mata. Ta yi arba da wata katuwar bishiyar kuka tana rangaji, jijiyoyinta duk a waje. Ta nufo wajensu za ta kwalla ihu, Adawiya ta rufe mata baki, ta sa hannunta ta shafa mata idanu ta ce, "Dala can matsoraciya banza, daga wasa har kin saki fitsari." Jikinta ta duba ta ga ƙafafunta da ruwa alamar fitsarin ta saki dai, ban yafe ba Adawiya. A ce dan Allah aljanun da kike ta'ammali da su za ki sa su bani tsoro har in yi fitsari ban sani ba. Dariya Adawiya take ta mata har sun iso kilas ta ɗauki ruwan roba a lokar su ta wanke kafafunta. Malamin physics ya shigo period ɗinsa ne yana dab da ƙarewa wayar Maryam ta saki sauti mai ƙarfi. Cikin fushi ya miƙa Adawiya hannu ta saka mishi wayar ya jefa aljihu ya fice, bai ko gama darasin ba ma. ‘Yan ajin gaba ɗaya sai cece kuce suke yi. Wasu na yi mata jaje, wasu kuma na Allah ya ƙara. Ko kallo ba su ishe ta ba sai ma ta so mai yi wa Maryam magana ƙasa-ƙasa. Kin ga mun samu mafita ko? Eh wallahi ƙawata, na gode sosai. Kin ga sim ɗin na cire shi, mun fita sai mu karya. Dama kunnawa na yi ya ji sautinta duk dan ya ƙwace. In kin koma gida sai ki tubure ke ba ma ki san shi ba balle har ya baki waya, dan shi ne mafita. Ta haka za a yi 'yar gari. Kin ga shi ma malam sace wayar za a yi ba zai yi mishi amfanin komai ba, duk kuwa da rawar jikin da yake yi ya je ya buɗe midiya wawa wanda matsolanci ya hana shi siyan waya babba. Wata uwar dariya Maryam ta saka da gajin suka mai da hankalinsu kanta cikin gintse fuska tana hararar su, duk suka kauda fuskokinsu domin sun san yanzu ba ƙaramin aikinta ba ne ta feshe su da masifarta. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya sannu-sannu, gashi yanzu har sa Adawiya sun kusa kammala secondary school, ta ƙara zama 'yan mata. Tun ta haifi ɗanta namiji ya ci sunan Abbi, ana kiran shi da Annur. Hindu kuwa kimanin watanni 5 kenan da yin aurenta da Alhaji Mukhtar har ta samu rabo. Adawiya ce ta fito da sauri ta ce da Ummi na tafi makaranta, daga can zan wuce wajen Anti Hindu, sai ranar Lahadi zan dawo tun da yau Juma'a. To ki gaishe da ita sosai, ga busasshen zogale ki kai mata, na san ta da sanyar zogale. Ta ce tam Ummi, sai na dawo. Ta ce auta don Allah kada ki faɗa da mutanen gidan nan kin ji, to amma fa in sun taɓa ni ba zan ƙyale kowa ba. Ummi ta ce a auta ban ce kira ma ba, kin ji ki ƙyale su. To zan kiyaye Ummi. Madalla, Allah ya tsare minki. Ta ce amin Ummi na. Ta janyo hannun umminta ta sumbata ta fice da gudu tana kiran direba. A kwanakin baya Abbi ya siyi motoci biyu, tashi ɗaya nasu ɗaya, ya nemi direba mai hankali yana kai su duk inda za su je. Misalin ƙarfe 1 na yamma suka tashi daga makaranta bayan sun sauke Maryam, direba ya wuce da ita gidan Hindu.
Direba yana gama fakin ta fito ta dube shi ta ce, "Malam Khalidu, sai jibi da yamma ka zo mu koma gida." Ya ce, "To insha Allah zan zo a kan lokaci." Ta ce, "Sai ka zo ɗin." Ta shige falo ɗauke da sallama, ba ta tada kowa cikin falon ba, don haka sai ta cillar da school bag ɗinta saman kujera, ta zare ƙaramin hijab tare da ɗan kwalinta, gashinta ya bazu a bayanta, ta faɗa saman kujera tana kiran, "Wash, wallahi na gaji." Zuwa can ta yankura ta zare sandal ɗin tare da safarta, "Bari na watsa ruwa dai, wataƙila zan fi jin daidai." Ta furta hakan tare da miƙewa ta nufi ɗakin Hindu. Dab da za ta shiga ɗakin ne ta jiyo carab idanunsu ya haɗu. Ta ware idanu sai ta kwasa da gudu ta shige ɗakin. Shi kan murmushi ya miƙe ya fice yana tambayar kanshi, wannan kuma wace ce? Motsin shigowarta ya tashi Hindu wacce take barci ta yamutsa fuska tana hararta. "Wata Ummi, wai sai yaushe zaki hankali?" Zaunawa ta gefen bed ɗin ta kamo hannun Hindu ta ce, "Afuwan maman twins, wallahi wani mutum na gani a falonki. Yana da ɗan kyau kuma na ga yayi kama da habibinki Mr. Tsoho." Duka da ta kawo mata ta matsa tana dariya, "Baki da kirki a dawiya. Yo yaron Alhajin ne na biyu, sunansa Abdulhamid. Jiya ya dawo daga Egypt yin kwas, cikakken likita ne. Oh, ina mishi murnar zamowar shi doctor. Allah ya sa ni ma wata rana na ganna kan bisa matakinsa. Amin autan Ummi. Yawwa anti, kin san abin da ya kani gidan nan kuwa?" Ta ce, "A sai kin faɗa." Ƙasa ta yi da murya ta ce, "Makiran mataccen ta sato takardun kadarorin Alhaji ta saka miki a cikin sif. An jima zai zo nema, in bai gani ba sai ta yi jagoran zuwa fat ɗinki a yi bincike. Don haka yanzu zan ɗauka miƙa shi zuwa fat ɗinta. Ayin ta san wata bata san wata ba. Mugunta mu ma mun yi shi dan dai muna tsoron kwanciyar kabari ne." Cike da tarin mamaki Hindu ta ce, "Autan Ummi, samuwar ki alkhairi ce a rayuwarmu. Godiya nake miki mara adadi. Kada ki damu anti, Allah yana tare da mai gaskiya." Ba tsoron komai a da wuya ta shiga falon Hajiya Karima. Gidan haka da ta wuce bedroom ɗinta ta buɗe bedside drawer ta saka ta fito da sauri ta ɓace kamar walƙiya. Autan Ummi, me hakan ke nufi? So take Uncle Tsoho ya sake ki, ki bar mata gidan ta ci gaba da mulki, don ta ce tunda kika zo komai ya lalace mata, ta rasa gane kan mijinta. Ikon Allah sai kallo. To ta Allah ba ta ba zama daram a gidan nan. Adawiya ta ce, "Zancen ki haƙon anti." Da yammacin ranar suna kicin girki suke yi. Hayaniyar Hajiya Karima ta yi musu sallama, faɗi take, "Wallahi yau dubun ɓarauniya ya cika, dama don arzikin shi kika aure shi ‘yar masiyata, to ki sani mu kan ba za mu lamunci sata irin wannan gidan mai cike da nagarta ba." Ki min shiru na ce Karima, ko in saɓa miki. Wai me kike yi haka ne? Alhaji Mukutar faɗan haka cikin yake faɗin haka cikin ƙunar rai. Tsaye sa da wuya suka yi suna kallon ta. "Alhaji Hindu, wasu takardu nake nema ban gani ba, shine na ce ko kin gansu." Ta ce, "A Alhaji, ban gansu ba sam." Ƙarya take yi, ta sace, don haka dole a bincika ko ina na cikin ɗakinta. Wani kallo da wuya ta doka mata tana girgiza kai tare da cije labba. "Ke uwarki kike wannan kallon?" Ta ce da Adawiya cikin watsu mata da kuwa. "A'a, sai dai na yi wa Marka matar Basharu." A fusace ta yi kan Adawiya, Alhaji ya tare ta. "Ke ban son sakarci a nan wajen, ina ce tambayar ta kika yi ta kuma baki amsa." Cikin kuka Hajiya Karima ta ce, "Su malam fa, ta kira sunansu mana, suna can kwance cikin kabarinsu, ta tashe su, sunansu fa ta kira." Kallon mamaki Alhaji ya sauke Adawiya domin san bai kawo mahaifan Hajiya Karima ta ambata ba. Zai yi magana ta riga shi da cewa, "A Alhaji, ni kan ban san sunan iyayenta na kira ba, sunan zuwa mun ya kawai a baki, amma ni ban ma san wasu masu suna haka ba." Jinjina kai Alhaji ya ce, "To kin dai ji ba ta su take ba, don haka sai ki kama mana baki haka nan kina sa'insa da yarinya." Ga dariya amma ba halin yin shi. Tana harara da wuya ta ce, "To na ji, amma sai an yi binciken nan an gano ɓarawo yau. Karima, fice ki bani waje tun ban saba miki ba." Hindu ta yi saurin cewa, "A zo a yi binciken Alhaji, ko za a gano mai halin ɓeran." Diya ba za a yi ba na ce.
Kaya dai nawa ne, to ba komai, kowa ya ɗauka, nauyi ma ya rage min. A fusace Hajiya Karima ta faɗa bedroom ɗin Hindu tana masifa. Ai wallahi sai na duba, haka kawai a cuce mu ina ji ina gani ba zai sabu ba kam. Alhaji zai bi ta yadda ta riƙe shi tana girgiza mishi kai akan dole ya ja ya tsaya, amma ran shi idan ya dubu a lokacin sai da ya ɓaci. Tsawon minti 15 Karima tana bincike amma bata ga komai ba, hankalinta ya mugun tashi, ayyanawa take cikin ranta. Anya kuwa alkhairi, anya kuwa Kairi ta kawo fayil ɗin nan kuwa? Malama, ki fito mana a ɗaki hakan nan tunda tun kafin ranki ya ɓaci. Jiki balaka ta fito, fuskar ta ya jike da gumi, sai sharcewa take da hannunta, ta makure gefe tana zara idanu na rashin gaskiya. Kallo ɗaya Alhaji ya mata ya kau da kai ya ce, Allah ya shirya ki Karima, Allah ya sa ki bar kage a rayuwarki. Da ƙarfi Adawiya ta amsa, amin Abba. Ta ja jiki a sanye za ta bar falon. Adawiya ta ce, Abba, a je a bincika fat ɗinta ita ma mu gani ko yana can, tunda dai ba a gani a inda take tsammani ba. Oke, je ki duba Rabi'a kuma ki bincika da kyau, ta ce an gama Abba. Hajiya Karima ta soma masifa, ita ta fi ƙarfin sata, don haka ba wanda zai iya matsa mata ɗaki. Ai kan baki saba madan, yadda kika bincika na wata ke ma sai an duba naki, kuma ni da kaina zan jagoranta, don haka ki yarinya zo mu je. Abdulhamid ya kiyaka domin tun farkon diramar yana tsaye a bakin ƙofa yana kallo. Alhaji, ka raba da ɗanka tun kafin ɗau mataki a kan shi, ta ce cikin hargagi. Bai kula ta bai ce, Abdul, ku je ku duba, ke kuma Karima dawo ki zauna har su dawo. Za ta yi magana ya daka mata tsawa, ba shiri ta dawo ta zube saman kujera tana hararar Hindu. A cikin mintuna kaɗan suka dawo ɗauke da fayil suka mika Alhaji. Tunajiya Karima ta soma rantsuwa tana hawaye, wai baki suka haɗa suka ƙulla mata sharri. Kada kai kawai Alhaji Mukutar ya tare da ficewa zuwa fat ɗin shi ba tare da ya ce komai ba. Abdulhamid ya mara mishi baya. Adawiya ta duba Hajiya Karima ta sheke da dariya ta ce, in za ka gina ramin mugunta ka gina shi kaɗan don gudun wata rana zai iya zarmawa da kai ciki. Ta ƙara kwashewa da dariya. Da ni ke yin zancen yarinya, za ki ga yadda zan mai da ki. Ta ce, Hajjaju ma'abociyar saɓon Allah, to ki rubuta ki ajiye, ni Adawiya ba dai mutum ba sai dai Allah, kuma ki sani ni da kaina na kai miki fayil ɗin ɗakin ki kamar yadda kika turo fingilalliyar ɗarki ta kawo nan, don haka ina baki shawara kada ki bari ki ci gaba, ki ci gaba, idan kuma kika ci gaba shege ka fasa. Cike da fushi Hajiya Karima ta kawo mata mari ta ja riƙe mata hannu gam, ko da ta juyo ta yi arba da Haidar ya yi mugun haɗe rai cikin kakkauran voice ya ce, fice da ki fice da arziki ko na baki mamaki. Kafin ka ce mai ta fice har tana tuntuɓe sabida sosai take shakka Haidar fiye da kowa a gidan, hatta Alhajin kuwa. Anti please ki daina bi wa sokuwar matan nan kuna faɗa kin ji, insha Allah zan kiyaye Haidar. Madalla, hakan shi ya fi. Ya juya ya fice bai ko duba inda Adawiya take ba, wacce a kallo ɗaya da ta masa ta ji ƙirjinta ya harba da ƙarfi. A kasalance ta zame jiki ta shige ɗaki tana mai jin wani yanayi na ziyartar ta wanda ta rasa gano ko meye shi. Da dare suna cin abinci Adawiya ta ce, ai matar can fa ta yi mugun tsorata da ni, ba za ta ƙara marmarin ƙulla miki sharri ba. Autan Ummi, wallahi lamarin matar nan ya so mai sata, amma yanzu na yanke shawara na bar sake yi mata shiru balle ta zaci tsoronta nake ji. Ta ce yauwa anti, gara ki riƙa zare musu ita da ‘yarta ai, ke dai bari, ai komai ya zo ƙarshe, za su sha mamaki na. Ta ce well done anti, amma dai ki ɗan dinga kau da kai. Harara ta cilla mata suka sanya dariya a tare. Washi gari Adawiya na fat ɗin Hajja suna hirarsu cikin nishaɗi. Kairi ta shigo ba ko sallama, ta dage ta dalla Adawiya ta dage ta dalla Adawiya mari, ko kafin ta sauke hannunta Adawiya ta maida mata da martani, kuma bata tsaya ɗaya ba ta ci gaba ta dalla mata zafafan maruka. Abdulhamid yana tsaye yana kirgawa har sai da ta mata sau 12 ƙwarara sannan ta daka ta. Tuni Kairiya ta zube tana tsala ihu, fuskarta gaba ɗaya har ya kumbura.
Abdulhamid ya soma dariya har da riƙe ciki ya ce, "Very good beauty. Ɗauki wannan wayata a matsayin kyauta." Ya tako ya fidda SIM card ɗinsa. Da M card ɗinsa ya ɗora mata wayar a jiki. Ta wayar da kallo ta ga iPhone ce ash kala. Ta ɗago tana kallon shi, ya sakar mata murmushi yana yi mata jinjina da hannu, ya ɗora da cewa, "Na jima ina son ganin wanda zai ci min uwar shegiyar yarinyar nan, sai yau Allah ya kawo ki. Don haka tashi ma yanzu mu je shopping domin jin daɗin abin da kika yi jiya da yau. Dole in karrama ki ainihin. Gidanku na ce Hamidu," Hajja ta ce da shi tare da yi masa da kuwa, "amma kai kam an yi wofi mara raba faɗa sai zigawa." Dariya ya saki tare da janyo hannun Adawiya ya ce, "Oya, come on beauty, mu barwa wannan tsohuwar wajen matsuguninta ta yi faɗanta ita ɗaya. Ƙaniya na ce." Yana dariya ya ja Adawiya suka bar ma ɗakin. Kamar doluwa Adawiya ta biyo bayan shi suna shiga faɗin Hindu suka yi kicibis da Haidar. Wani faduwan gaba ya kawo mata ziyarar bazata, ta yi saurin dafe ƙirjinta cikin gwama numfashi. Wash ta furta a hankali. "Kai dai baka jin magana ko?" Ya ce da Hamid. "To minai kuma uban 'yan sa ido?" Hamid, wallahi zan ci maƙaniya fa. In banda iskanci ka san kana da aiki a asibiti, amma ta zo gida ka zo gida ka rashi, sannan kuma ka kashe wayarka don tsabar rainin wayo ka sa suna ta damuna da kira. Sai da ya shafi sumar kanshi cikin siririyar dariya ya amsa, "To sakan Abba, a yi min afuwa, ba zan sake ba Oga Ali ga danga kusar yaƙi." Dogon wasa ya kai masa kaɗan tare da ja mishi kunne sannan ya wuce yana murmushi. Sai in nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.